Allura mai tada garma, tari mai tada amai, ana cin kasuwan jamage amma ba abin da ke faruwa. Kar ku raina ni, ba gama halitta mutum ba sai ran da ya mutu, rayuwa juyi juyi ne.
Zi, ga fruits na yanko miki. To, na gama a kitchen. Do you need anything else?
No, na gode, Thames.
Haba, ba wani abu ai. Okay. To, za ki gaya ma abin da ke damun Jalil yanzu?
Wata rana ina kicin, ina dafa abinci. Sai Jalil ya shigo yana numfashi sama-sama. Da na ɗauke shi na kai shi asibiti, aka yi masa test. Bayan gwaje-gwajen da aka yi, sai suka gane kan cewa yana ɗauke da cardiac myxoma.
Ban gane ba.
To, abin da likitoci suka gaya mana kenan.
Amma Zi, ban gane ba. Me yasa baki gaya min ba? Why didn't you tell me?
Haba Thames, da Allah kar ki sani in ji wani iri mana bayan halin da nake ciki yanzu.
To shi kenan, ya isa. It's okay.
Babban abin damuwan shi ne, ta ya za a yi yaro ɗan ƙarami mai irin wannan shekarun ya kamu da irin wannan cuta?
Ya isa, don Allah Zi, ki daina kuka. He'll be fine.
Ba ki gan shi ba ne Thames, abin tausayi. Ko numfashi ma da ƙyar yake iya yi.
I know. Ya isa, don Allah ki daina kuka. Please.
Dai wallahi da yanda zan yi ciwon nan ya bar kai shi ya dawo kaina, wallahi da na
Haba don Allah. Ya za ki irin wannan maganan? Haba Zi. It's okay. You'll be fine. Kin ji? Ki daina kuka.
Sannu. Yawa. A farko lokacin da kuka zo asibitin, Jalil bai cika shekara 2 ba. A ranar muna ta addu'a ka Allah ya kawo wannan rana. To Allah ya kaddara dole sai ta zo. Cardiac myxoma da Jalil yake fama da shi ya yi tsanani. Wannan shine dalilin da ya sa yake fama da matsalar numfashi ko ɗaukewar shi gaba ɗaya. Gaskiya yana buƙatar surgery da gaggawa don cire cutan. Akwai abokanan aikinmu a Johns Hopkins Hospital da yake America. Na yi magana da su kuma sun yadda za su yi masa aiki.
To kamar menene ake nema?
Eh, aƙalla ana buƙatar dala 90,000. Yes.
Kana maganan fa wajen miliyan 31 kenan.
Miliyan 31? Ina za mu sami irin wannan kuɗaɗen?
Haba Jalil, ai ƙaramin yaro ne. Ba ragi?
Ciwon ya kasu mai kashi biyu ne, bayan na zuciya ya ɗan taɓa wani sassa a ƙwaƙwalwan shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗan wani tasirin yaron?
Likita, baka tunanin babu wata hanya da za mu bi wadda ba take da ɗan sauƙi ko wani asibitin da yake da ɗan sauƙi? A ga yanayin yadda muke.
In aka ce wani asibitin ne, sai kun biya kashi biyu. Aikin surgery da kuma aikin ƙwaƙwalwa da za a mai. Yanzu shawaran da zan ba ku, ku je ku yi ƙoƙarin haɗa wannan kuɗi. Ni kuma zan haɗa duk wani takardu.
Ya dace in tura ma embassy.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Uwar agwagi mai tare yara da ka shawo ba ta iya ɗaukan ‘'ya'yanki ba, kuma ga ke ga iya goyon masara, ke ba kya yi ba kya fasawa, don yawan ƙauna kaza ta kan tattara ‘'ya'yanta ƙarƙashinta da waiwainiya. Na ga ƙoƙarin ki da wahaloli, na yi kuɗi zaki hau doki.
Waye kuwa a cikin daren nan haka? Hai. Hajiya.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Shiga.
Sannu.
Yawwa, mu je, mu je. Shigo. Sannu Hajiya.
Sannu.
Ga wuri, zauna. Lafiya kuwa Hajiya? Sai kuka kike ta yi lokacin da kika kira ni. Ban fahimci ko da kalma ɗaya daga cikin abin da kike gaya min ba. Me wannan yaron ya miki kuma yanzu?
Ba abin da Yusuf ya min. Face kulawa da yake bani. Dukan ku dai 'ya'yan albarka ne. Amma ban san menene isa har yanzu kake gaba da Yusuf.
Hajiya, ni fa bana gaba da kowa. Dan Allah ki gaya min abin da yasa kika kira ni kike ta kuka a waya.
Akan ɗanka ne Jalil.
Ni fa bani da wani ɗa.
A'a, saurara.
Hajiya.
Ka saurare ni. Jiya na ɗauki Jalil na kai shi makaranta da safe. Bayan na dawo aka kira ni aka ce ya yanke jiki ya faɗi ya suma a cikin aji. Suka ɗauke shi suka kai shi asibiti. Yau da safe da muka je asibitin shine likitan yake mana bayani cewa an sami Jalil da ciwon zuciya, kuma sai an kai shi America an yi mishi aiki. Kuma suna buƙatar miliyan 33.
Taɓɗija. Amma ina fatan dai Yusuf yana da inda zai samu wa'annan kuɗaɗen ko Hajiya?
Ina yake da inda zai samu kuɗaɗe? Don Allah don Annabi ka taimaka. Na san za ka iya taimaka musu. Ka taimaka a ceci ran jikana.
Hajiya, ban yi tunanin ina da irin wannan kuɗin ba. Kuma ki ƙaddara ina da su, to ba zan taɓa taimakon Yusuf ba. Saboda irin abin da mahaifin shi ya mun a baya.
To me kuma ya alakanta maganan yaron nan da maganan mahaifin Yusuf?
Hajiya, kin san ni barrantacce ne fa daga mahaifin Yusuf. Dan ya kore ni a gidan shi. Ba dan Allah ya sa kina nan ba, da yanzu ba na raye a doron duniya.
Dan Allah ɗana, ba dan ni ba, dan Allah. Idan kana ƙaunar Allah kana ƙaunata. Ka taimaka.
Kai. To na ji. Zan tura musu miliyan 5. Kuma iya abin da zan iya bayarwa kenan. Kin san na yi ƙoƙari yayi.
Haba Hamid.
Hajiya, ni fa a gaskiya abin da zan iya bayarwa kenan, ba zan iya ƙara ko kwabo a kai ba.
To, shi kenan, mun gode. Allah ya muku albarka.
Amin.
Amma irin wannan halin naka har yanzu shi isa ka kasa zama a cikin mutane. Har ka kasa ma yin aure.
Hajiya, kuma kar ki fara wani zance mana kuma saboda A'a.
Tsakani da Allah. Ha ba da Allah. Mutum sai ɗacin zuciya ba zai canja ba.
Abin da ke faruwa. Kar ku raina ni, ba gama halitta mutum ba sai ran da ya mutu, rayuwa juyi juyi ne. Duniya ta tabarbare, zakara ya tona wuka da za a yanka shi, matsaloli ta yi yawa, ban san ina ne zan shiga ba.
Ki kwantar da hankalinki. Kada ki damu. Komai zai daidaita insha Allah.
Ni babbar damuwa na shine ta ya za mu yi mu haɗa kuɗin nan? Ko da mun sai da motocinmu guda biyu, mun sai da duka kadarorinmu, ba sai kai kwatankwacin kuɗin da asibiti suke buƙata ba.
Haka ne. Amma na miki alkawari duk abin da ya kamata a yi zan yi domin ɗanmu ya samu lafiya in Allah ya yarda. Ni wani ma tunani nake yi. Me zai hana ba za mu yi amfani da social media platform ɗinki ba domin neman taimako?
Haka ne fa. To bari in kira Times a waya ko? Domin ta fara.
Yeah.
Amma ka kira ɗan uwanka kuwa, ya Hamid?
Na kira shi. Ce min yayi kwata-kwata ba zai taimaka min ko da da sisin kwabo ba. Wai na san ba zan iya kula da yarona ba, me yasa tun farko na haife shi?
Haka ya ce?
Haka ya ce.
Amma ko bai kyauta ba. Na fahimci cewa yana fushi da kai, amma bai kamata ya faɗa haka ba. To ko ni in kira sa ko kuma Hajiya ta kira sa a waya.
Ai Hajiya ta riga ta kira shi. Amma abin da ya ce shine shi fa ba zai taimaka ba. Wai dan yi la'akari da abubuwan da mahaifina ya mishi. To da ƙarshe dai ya yi alƙawarin zai taimaka da naira miliyan 5.
To, mun gode duk da kuɗin bai shigo hannu ba. Bari in kira Times a waya domin ta fara.
To, ni ma kuma kamar yadda na gaya miki, idan na je wajen aiki zan yi wa manajan mu magana saboda loan ɗin da nake nema. Ko Allah zai sa a dace.
Allah ya sa a dace.
Amin. Barka da mai gida.
Yawa, sannu da zuwa.
Yawa.
Zauna mana. Na karanta wasiƙarka da ka rubuto na neman bashi, kuma an sanar da ni cewa kana buƙatar abin ne cikin gaggawa.
Eh, haka ne.
Ina jajanta maka akan abin da ya samu ɗanka. Allah Ubangiji ya bashi lafiya.
Amin ya rabbi.
Batun bashi da ka rubuto kuma, sai dai baka da abin jingina, wato collateral a turance.
Eh, ba ni da shi, amma dai na san abin da na karɓa zan dawo da shi in Allah ya yarda.
Babu yadda zan yi ɗauki kuɗaɗen mutane in baka wai kawai don kai alƙawarin za ka biya. Hakan zai iya sa in rasa aikina. Saboda haka kawai ka yi haƙuri. Taimako ɗaya da zan iya maka shine zan sa a baka albashinka na wata 6, kuma nima zan saka gudunmawa ta a kai.
Na gode. Na gode mai gida. Wa nake gani haka?
Yusuf.
Ibro, sannu, ina gajiya?
Lafiya kalau.
Ya gida, ya kwana biyu?
Wallahi lafiya, you are looking so fresh.
Thank you. Aka ce mun baka ƙasar nan.
Ah, eh, wallahi. Bana nan, amma yanzu na dawo.
To.
Eh, na dawo amma kimanin shekaru 2 kenan.
Okay, Allah sarki.
I'm a security consultant yanzu a Yeah.
Oh, nice. Wow. Awesome.
Me kake nan haka?
Wallahi wato, kai, ka san rayuwa. Allah ne jarabce ni da wani problem.
Subhanallah.
Ɗana ne ba shi da lafiya. Kuma an ce sai an yi mishi aiki, sai an kai shi ƙasar waje. Kuma sai an kashe kuɗi ya kai kusan miliyan 30 da wani abu. To gaba ɗaya hankali na ba tare da ni yake ba. In fact, na shiga wajen manajan mu ne ma wanda yake gaba da ni akan ko za a taimaka min da ɗan kuɗi a bani loan. To kuma ya ce bani da collateral, ba zan, ka san dai abubuwan yadda yake.
Okay. Ba damuwa. Let me hand over my card to you.
To.
Idan ka samu lokaci, kawai ka kira ni.
To.
Ubangiji Allah ya bashi lafiya.
Amin. Na gode.
Ba damuwa, za mu yi magana.
To, masha Yauwa.
Yauwa.
Yawwa. Masta.
Ya aka yi ne?
Kalau fa.
Wai ina ka shiga ne tun ɗazu ne nake neman ka ne?
Na je na ɗan duba wasu gayuna ne a can sama.
Wani labari ne ya zo min mai matuƙar daɗi a gare mu. Amma fa mummunan labari ne a wurin Zi.
Zi? Sunanta ta dawo Zi ne yanzu?
Da Allah ka rufe min baki. Yanzu yaron ta bashi da lafiya. An kai shi asibiti, an gano yana da wani ciwo irin na masu kuɗi.
Wai, gaskiya wannan mummunan labari ne. Yanzu me abun yi?
Ai yanzu abin da ke so ka gane shine wai ana so za a yi mishi aiki a zuciya. Kuma suna neman kuɗi har naira miliyan 33.
Gaskiya dara ta kare. Amma yanzu masta, me abun yi ne?
Jodi, ya kake magana ne kamar wanda bai je makaranta ba? Ko dai waƙan nan da kake ne take toshe maka ƙwaƙwalwa?
Ban gane ba, me kake nufi?
Tana kan haɗa kuɗaɗen, kuma ta shiga social media tana sanarwa da mutane tana buƙatar taimako, kuma yanzu ana ta kawo kuɗin. Yanzu tara su ake kamar ana tara mana a banki. Jira nake sai sun yi cip sun cika. Wallahi mu je mu yi wuf.
Ta ina, gaskiya ne, gaskiya ban bi wannan shawarar ba. Kar ka manta fa wannan kuɗin fa na kuɗin aikin da za ma yaron ta ne a asibiti. Haba ina.
Malam, ka cije fa. Kawai wannan shine hanya mafitar mu da za mu fitar da kanmu daga wannan bashin da muke ciki. Babu wani sauran ƙananan wasu 'yan canji. Ka gane?
But amma alhakin yaron nan zai zama a hannu kuma his blood will be on our hands.
Kai, dan Allah ka rufe min baki. Wai kai kaɗai ka fi kowa imani ne? Dama an ce ma yaron rayuwa zai yi?
Don mu samo mafita a wannan halin jarabawan da ka tsinci kanka a ciki. Wato, abin da nake so ka yi shi ne, get me the access to the computers of your bank. Ka san yadda muke abin ai, sai ka bar min sauran aikin.
Amma na yi mamaki, Adamu. Me haka? Oh, ka zo ne ka maida ni ruwa? Abubuwan da nake a baya waɗanda na daina shine ka dawo ka maida ni? To ai ni yanzu ba haka nake ba gaskiya.
Haba Yusuf, taimakon ka za mu yi fa.
A'a, ba taimako na za ku yi ba. Taimakon kanku dai za ku yi. Ku ɗebi kuɗaɗen mutane. Idan ku ɗebi kuɗaɗen mutanen, sannan in abin ya zo ya lalace, ni ku bar ni a kai ni fursuna in je in ta zama, ku kuma kuna cikin gari kuna jin daɗin ku. Kaga ai ba taimako na ku kai ba.
Amma in ka duba ba wani abu za ka yi ba. Mu ne za mu yi aiki. Ina so ka tuna da halin rashin lafiyar da ɗanka yake ciki. Za ka yi don ka ceci rayuwarsa ne. Miliyan 33. A ina za ka samu irin wannan kuɗin yanzu?
Dama ai na riga na sani. Za ku ci ne a ciki, sannan ku ce ku kun taimaka mu. To ni ba na buƙata. In dai haka ne taimakon, ni ba na buƙata. Akwai hanyoyi da yawa, ba sai na bi wannan hanyar da kake so ba.
To shi kenan.
Idan har taimako na za ka yi, akwai account number da muka sa a wannan social media.
Ba damuwa. Insha Allah I'll make my donations. Amma in ka canza ra'ayinka, ka buga min waya.
To, ba matsala.
Ni ba.
Insha Allah. Thank you. Na gode.
Kai da kyau.
Masha Allah.
Yusuf kenan.
Hajiya.
Na'am.
Ai da ku ka amince da shawarar da abokinka ya baka. Ba dan ni ba ko dan jika na.
Haba Hajiya. Kuɗaɗen mutane kuke maganan cewa a sata. A'a.
Ai ba wani abu, bankin za su biya su.
Duk da haka Hajiya, ai wannan ba daidai ba ne.
Yusuf.
Hajiya, don Allah mu bar zancen nan.
To, shi kenan. Ni zan tafi asibiti. Sai ka zo.
To shikenan. To sai na zo. Abin nan ɗin da daddare.
Amma ka san dai wannan ma dai kaɗai ba zai isa ba ko? Miliyan 33 fa ba ƙaramin kuɗi ba ne ba.
Eh to kuma ai wannan ma wani abu ne. Aikin da nake shi ma zai taimaka.
A'a, kawai dai kana son ka bawa kanka wahala, ka dai nemi wani hanyar, amma dai ba.